Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 32. Wanda marubuciya Billy Esbari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da sauri ya kira sunanta Bilkisu, na'am ta amsa kanta na daga ƙasa. Ɗago kanki ki kalle ni, ya faɗa. Ɗagowa ta yi cike da jin kunyarsa amma ta kasa kallon ƙwayar idanuwansa. Kin ga yanda na koma, me yasa za ki yi wasa da rayuwata? Kina tsammanin kalaman da duk na faɗa miki ba gaskiya ba ne, don in yaudare ki na faɗa miki? Me ribar Mahmud idan ya yaudari 'yar uwarsa kuma jininsa da yake matuƙar ƙauna? Shin ko da gaske kike yi ba kya so na har cikin zuciyarki? Kallon gefen da siyaya Mahmud suke zaune ta yi, ashe har sun daɗe da ficewa daga ɗakin, don dama kunyarsu ce ta sa ta kasa tanka mishi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, ko kaɗan yaya, ni ban furta ba na son ka ba, amma tabbas zuciyata akwai wanda take so kuma take ƙauna tun ina ‘yar ƙanƙanuwa, kuma ba kowa ba ne wannan face kai. Ta ƙare maganar haɗe da ɗagowa tana kallon cikin idanuwansa. Limshe idanuwansa ya haɗe da cewa da gaske kike yi Bili na, kina so na? Jinjina masa kai ta ita ma haɗe da limshe idanuwanta. Wai, me yasa kika bani wahala? Bacin kin san da ke ma kina ƙaunata, ko ba kya tsoron za ki iya rasa ni? Dariya ta sannan ta ce saboda in gano daraja da girman san da kake yi min ne yasa na haka, kuma na san ba za ni taɓa rasa ka ba insha Allah. Tabbas haka ne, domin in dai ina raye ke mallaki na ce, kuma ni ma mallakin ki ne har abada. Amma shi ne kai ƙoƙarin jefa ni cikin halin ni'yasu wajen illata kanka. Ya ce soyayyarki ta jawo min haka, amma tun da na ci gari hakan ba zai sake faruwa ba. Turo ƙofar da aka yi ya sa gaba ɗaya suka ɗago kansu don ganin kowaye. Dadi ne ya shigo, mom na biye da shi a baya da su Ummi. Bili na ganin haka ta bar wajen cike da jin kunyar Allah ya sa ba su ji abin da ta faɗa ba. Kallo Dadi ya bi ta da shi kafin ya maido da kallonsa ga Mahmud cike da alamar tambaya. Sosa kanshi ya sannan ya gaishe su yana kallon ummansa da ke faɗin soja na, ya jikin naka? Da yake da haka take kiransa wasu lokutan. Alhamdulillah umma, na ji sauƙi, ina fatan baki tashi hankalinki ba ko ɗaya. Ai na san shi ciwo ba mutuwa ba ne, amma kuma na shiga damuwa akan abin da likita ya faɗa. Ɗan zaro idanu ya ce umma, me likita ya ce a kaina? Sai a lokacin hawayen da take ta kasa yi tun lokacin da Dadi ke yi musu bayani cikin mota akan abin da likita ya ce suka samu damar zubo mata. Cikin kuka ta ce yanzu kai yaron nan me ka rasa a rayuwarka da za ka zauna ka yi ta tunane-tunane har ciwon zuciya na neman kama ka, kuma ka san ba zan juri rashin ka ba, amma kake nema ka hallaka kanka. Jawo ta Ummi ta a jiki tana rarrashi tare da yi wa Mahmud ɗin faɗa akan ya daina yin hakan, idan wani abu yake so ƙara faɗa ya faɗa, gara ya faɗa da ya zauna cikin damuwa cikin ransa. Ya isa haka, koma me a bari ya samu lafiya, in mun je gida na ji ko me yake damunsa. Son kuma ka koma ka kwanta, Allah ya ƙara sauƙi. Dadi ya faɗa tare da miƙewa. Murmushi mom ta a zuciyarta tana watsa wa Ummi wani kallo. Kya san abin da yake so lokacin da ya furta yana son ‘yarki tilo da kike tunƙaho da ita. Idan aka aura masa ‘yar ya bar garin da ita, zahiri kuma cewa ta yi, sannu Mahmud, Allah ya ƙara sauƙi, amma ka bayyana ko me kake buƙata, gidanku ne kuma ba za a ƙi baka ba. Ɗaga mata kai yayi tare da kallon ummansa, ki haƙuri umma na, ki yafe min, insha Allah ba zan sake ba.
Dan bubbuga kafadarsa Daddy ya haɗa da cewa, "Good, that is my son, ni zan wuce ofis sai na dawo, ko kuma in kun gama sai Mahmud ya ajiye ku a gida tun daga ƙannensa nan." Yana gama faɗar haka ya nufi ƙofar fita. Bayan Mom ta bi da ba kunya tana ba tsoron Allah tana faɗin, "Ni yanzu zan koma, mu je ka ajiye ni sai ka wuce ko?" Tsayawa ya haɗa da juyowa yana kallon ta, "Ba ni da wannan lokacin saboda na riga da na yi latti," ya faɗa tare da ficewarsa. Nan take ta ji duk ta muzanta da abin da ya yi mata. Jiyowa ta tana kallon gefen su, amma sai ta ga gaba ɗaya hankalinsu baya kanta, ta Mahmud suke. Duk da kuwa sun ji abin da ya faru, amma sam ba su kula ta kanta ba. Hakan ya sa ta kasa komawa wajen, a dole ta fice ta bar ɗakin. Tana fita ta hango su Basma zaune ita da Batul da kuma Bili. Wajen ta nufa tana tambayar su ina Nazir direba ya zo ya maida ta gida. Suka faɗa mata cewa tare suka fita da Daddy. Shi kuma yayin Mahmud baya wajen, yana can yana soyewarsa da farasa don ko isowarsu bai gani ba. A dole ya sa ta koma cikin ɗakin ta ja kujera can gefe da su ta zauna. Tana lallatsa wayarta saboda ta cire mata kewa. Kallonta Umma ta yi ta taɓe baki cike da jin haushinta, yayin da Ummi ko gefen da take ma bata kula da shi ba balle ita. Mom na barin wajen sai ga su yaya Mahmud sun dawo saboda Fara na son ta wuce gida. Murmushi ta yi musu tare da cewa, "Sister, ni zan tafi. Sisters, ni zan tafi." Batul ta yi saurin cewa, "La Anty Fara, ga su Mom can sun zo, ba za ki je ku gaisa ba?" "Kai, wallahi kunya nake ji Batul, amma zan zuwa gida in gaishe su." "Ai kuwa baki isa ba, dole ki je ku gaisa," Mahmud ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin shafa kansa yana kallonta. "Please, all I have, wallahi kunya nake ji. Don Allah ka bari zan zo har gida in gaishe su, ka ji my love?" Ta faɗa da ce masa fuska. Wayar ta ce ta shiga ƙara, ta ɗauko ta haɗe da dubawa mai kiran, ta gashe Dr. Ahmad ne. Har za ta mayar da wayar aljihu saboda 'yan kwanakin nan ya matsa mata da wai shi gaskiya ya gaji da zaman jiran amsar Fatima. Yana so ta bashi adres ɗin gidansu ya je su yi ta ido da ido don ba ƙaramar wahala yake sha ba. Sai ta ga yaya Mahmud ya ƙure ta da idanuwa saboda ta fidda kanta daga tuhumar da yake ƙoƙarin yi mata. Ya sa ta yi saurin maido wayar haɗe da ɗagawa. "Hello doctor, good morning." Jin muryar ta ya sa Dr. Ahmad ya miƙa wa Mami wayar yana faɗin, "Mami na amsa, amsa ki roƙa min ita ta haɗa ni da Fatima tunda ni na yi ƙanƙanta ta yi min wannan alfarmar." Zaro idanuwa waje Fara ta yi don tana jin duk abin da yake faɗa, cike da mamakin yadda ta ji ya shagwaɓe wa mamin tasa murya yana magana. Muryar mamin ce ta katse mata tunani lokacin da ta daki dodon kunnenta ta ji ta yi sallama. Mami ta faɗa cikin dariya, wannan rigima ta Ahmad ya azama ta akan Fatima. Nan ta amsa, "Mami, ina kwana?" ta faɗa kamar wadda ta ji ya kira mahaifiya ta shi. "Lafiya ƙalau ‘yata, ya aiki?" "Alhamdulillah mami, ya gida, kowa lafiya?" Kallonsa mami ta yi yanda ya ƙura mata idanuwa yana son jin me za ta faɗa. Ta yi dariya sannan ta ce, "Alhamdulillah, duk lafiya ƙalau muke. Yaron Abba dai ne ya tashi da rigimar son ganin Fatimar shi. Na ce ‘yata ko da akwai wata matsala ne da ta sa kika hana shi adireshin gidansu yarinya?" "Babu wata matsala mami, tunda yayan yarinyar da ke santa. Yaren yarinyar ke santa ita ma," suka jiyo muryar Dr. Ahmad yana faɗa. Sosai Fara ta yi dariya kafin ta ce, "Mami, sannu da ƙoƙari, dama haka dakta yake." "Ayya ma fa haka ‘yata, kaɗan ma kika ji, don Allah in dai babu damuwa ki taimaka masa da adires ɗin nan ko ma huta daga ni har ki." "Shikenan mami, dama don kada na yi katsalandan ga al'amarin ya sa na bari har sai na nema masa izinin yin hakan a wajen yayanta. Amma tun da ya matsa mami, ba shi wayar mu yi magana ko kya huta da rigimarsa." "To na gode ‘yata."
Allah ya yi miki albarka kuma ya ji ƙan mahaifa, kin ji. To maminmu, na gode sosai. Wayar mami ta miƙa masa haɗe da miƙewa tana ci gaba da gyaran ɗakinta da take yi. Yana karɓa ya ce, "Ai kin ga yanzu ko don albarkacin mami kya faɗa min. Wato da in baki san zafin so ba shi yasa kike damun rai, amma ba komai, na gode." Ta ce, "Tuba nake yi dakta, a yi min afuwa, tunda dai azarɓaɓinka na nema ya yi yawa, to ka maza ka hanzarta ka zo, ina nan cikin asibiti tare da Fatimar ka, an kawo wani yayanta ba lafiya." Ta faɗa tana kallon Batul. Gaban Batul ne ya faɗi don ko shakka babu ta san Dr. Ahmad ne. Ɗan muskutawa ta yi daga zaunen da take tana ƙyaƙƙyafta idanuwa kamar mara gaskiya. Shi kuwa yana jin haka ya yi wani irin durowa daga kan gadon cike da farin ciki yana faɗin, "Da gaske kike, Sista Fara?" Dariya ta yi masa haɗe da cewa, "Ƙwarai kuwa, kai sauri don wucewa zan yi yanzu." "No please, ba ni minti 10, ga ni nan isowa." Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar haɗe da rungumi mami yana dariya, sannan ya sake ta ya nufi wajen kayansa da ke tsare cikin 'yan ƙaramin wardrobe ɗin da mami ta gama gyarawa. Yanzu yana faɗin, "Mami, zo ki zaɓa min kayan da zan sa in je in haɗu da Fatima ta." A da wuri haka Ahmadi Dina? "Eh mami, tana asibiti yanzu haka, yayanta ne ba lafiya." Ta ce, "Asha, Allah ya ba shi lafiya." Mami ta faɗa haɗe da matsowa inda yake tsaye, duk ya ruɗe ya rasa kayan da zai zaɓa. Daidai ya dinga ciro kayan yana watsowa kan gado. Mami na tsaye tana kallon shi har sai da ya kwashe kayan gaba ɗaya. Dariya mami sai sannan ta zo ta ɗago wata sky blue ɗin shadda da ta sha aikin blue ɗin zare, amma mai large, ta yi kyau sosai, ta miƙa masa haɗe da cewa, "Karɓi wannan ka je ka sa." Karɓa ya don daman bai daɗe da fitowa wanka ba, ya shiga toilet ya sanyo, yana fitowa. Mami ta miƙa masa wata hula mai kube kalar blue gaba ɗaya, sai ɗan touch na sky blue a ciki kaɗan. Karɓa ya daidaita zamanta a kansa yana kallon madubi. Ashe dai mami na na son ‘yar nan tata. Ta kyasa idan ta ga yaronta. Turare mai ƙamshin gaske na kamfanin Oud ya ɗauka ya feshe jikinsa, sannan ya saka agogon hannun shi, ɗan ƙaramin gilas ɗin shi da yake amfani da shi ya ɗauko. Zai sa wa mami ta karɓa. Ka je mata a matsayin kana Ahmad ba tare da wani ƙyale-ƙyale ba. Zai ɗaukar mata hankali sai ya fi. Kar ka je da wani ƙyale-ƙyalen da zai ɗaukar mata hankali. Black cover shoe ɗinsa ya jawo tare da kakkaɓe su duk da ba su da wani datti, yana sake gogewa da wani ɗan ƙaramin towel da ke ajiye a kan madubin, sannan ya saka. Kiran Fara ne ya sake shigowa a wayarsa daidai lokacin da ya ɗago daga sa takalman nasa. Ɗauka ya da sauri haɗe da rungume mami yana faɗin, "Mami na, na tafi." Sannan ya ce da Faraha, "I'm sorry sister, ga nan a hanya." Ya fice, mami na saka masa albarka haɗe da fatan nasarar samun zuciyar Fatiman shi. Tsaye yake a bakin titi yana jiran abin hawa sai ga wani abokinsa Khalid yana ƙoƙarin karyo kan motarsa zuwa gidansu. Yana hango shi tsaye juyar da kan motar kamar zai buge shi, da sauri ya ɗan ja baya haɗe da ɗago hannu cikin ɓacin rai. Ganin motar Khalid abokinsa ya sa shi ajiye hannun tare da nufar wajensa. Dariyar shakiyanci Khalid ya shiga yi masa haɗe da yin fakin gefe ya fito cikin motar yana miƙa masa hannu suka tafi. "Dakta, wannan irin kwalliya haka kamar wani sabon ango, sai ina?" Dr. Ahmad uffan bai ce masa ba, ya gaisawar da suka yi, motar ya nufa kawai ya buɗe gidan gaba ya zauna yana duba agogon hannunsa. Ganin haka ya sa Khalid shi ma ya koma ciki ya tayar da motar. Sai da suka hau kan titi ya kalle shi. "Dakta, wai ina zuwa ne? Ina ta magana ka ƙyale ni." Sai da ya sake duba agogon hannunsa kafin ya ce, "Please ka taka motar nan don Allah." "In taka mota zuwa ina? Kai fa wani lokacin ɗan wulakanci ne. Na ji dai ko me za ka ce na yarda. Asibiti za ka ajiye ni, emergency ake jira na."
Tsaki Khalid ya yi ya ja haɗe da ƙara speed ɗin motar. Cikin minti 5 sai gashi sun iso asibitin. Kallonsa Dr. Ahmad ya haɗe da cewa, "Thank you Khalid, za ka jira ni ne don na ga alamar da akwai magana a bakinka." Hararsa ya yi tare da tada motar yana faɗin, "Ai kuma baka isa ba tunda ba direban ka nake ba." Dariya ya sa masa har kyawawan haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, "Ok, mu yi waya anjima." Bai ce masa komai ba ya juyar da kan motar ya bar asibitin cike da mamakin hali irin na abokin nasa. Duk da kuwa tun suna yara suke tare ba sabo ba ne hakan a wajen shi. Wayarsa ya ciro ya kira Sista Fara, bugu ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Allah Allah kuwa ka ƙure ni fa, yanzu nake cewa bari na tafi abuna sai na baka lambar All I Have, idan ka shiga sai ku yi waya. To tun daga na shigo yanzu ina zan nufa danganinki? Ina kallon ka tun lokacin da kuka shigo. Ga munan emergency." Daga kansa ya yi hango ta tsaye ita da Mahmud sai wasu 'yan mata su uku a gefe wanda yake kyauta zaton Fatimarsa na cikinsu. Tsinke wayar ya yi sannan ya nufi inda suke. Fuskarsa cike da annuri. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya kusa ƙarasowa wajen ganin 'yan matan su biyu kamar su ɗaya. Hasken fata kawai ya ɗan bambanta su. Kasa gano wace ce Fatimarsa daga ciki ya yi kasancewar gani ɗaya ya mata kuma bai wani tantance ta sosai ba. Ita kanta Batul tana ganin sa ta ji gabanta ya faɗi don tabbas ta gane Dr. Ahmad ɗin. Ganin ɗayar zaune a gefe kamar bata motsi, ɗayar ita kuma sai faman nannoƙe kai take da mutsu-mutsu take tana neman yadda za a yi ta samu ta bar wajen ya sa zuciyarsa cinko masa ita a matsayin Fatimarsa saboda yadda kunya da tsoron abin da ya haɗa ta da shi ranar nan suka hana ta nutsuwa. Murmushi ya lokacin da ya iso idanuwansa na akanta sannan ya miƙa yayan Mahmud hannu suka gaisa cikin girmamawa. Kallon Mahmud Farha ta yi bayan sun sake gaisawa da Dr. Ahmad haɗe da cewa, "All I Have, wannan shine Dr. Ahmad ɗin da ka ji muna waya da shi, a nan asibitin yake aiki. A ɓangaren ƙashi. Sunansa Dr. Ahmad Bashar, ƙwararren likita ne da ya san aikinsa sosai kuma shi ne na maka bayani akan ya ga Sista Batul ranar da kuka kawo ta ba ta da lafiya ya ce yana son ta." Jiyowa ta ga Dr. Ahmad shi ma ta ce, "Wannan shine my love, mijina insha Allah, sunansa Mahmud kuma yayan Fatima da kake so." Hannu ya mika masa fuskarsa ɗauke da farin ciki ya ce, "Nice to meet you yayan Mahmud, ya mai jiki?" Ni ma haka Ahmad. Shi ma ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi, mai jiki alhamdulillah, ya ji sauƙi a aiki. Alhamdulillah, ko zan iya ganin shi? Sosai kuwa, mu je mana. My golden hope, ki bani dama, ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Dole kunya ta sa Farha bin bayan su ita ma saboda ta gaida su Ummi da aka ce sun zo duk da bata so hakan ba. Tambayar ta da yayi ne ya sa ta fahimci hakan. Suna wucewa Bili ta kyabci Batul tana nuna su da idanuwa. "Ke Twini, wancan shine Dr. Ahmad ɗinki ko?" Murmushi ta mata haɗe da kaɗa mata kai cikin jin kunya. Rungume Basma Bili ta yi wacce tuni ta lula duniyar tunani har sai da ta ɗan tsorata tana faɗin, "Yaya, kin ga doctor? Twini ɗina gaskiya kyakkyawa ne." Tana dariya murmushi Basma ta haɗe da cewa, "Gaskiya kam dai ya fi yaya Mahmud ɗinki." Ina yaya, akwai bambanci sosai. Dan yayan mu gaba ɗaya kin san kyakkyawa ne fiye da wancan daktan ko? Dariya ta mata ba tare da ta ce komai ba sannan ta mai da kanta ga jikin ƙarfar rumfar da suke ciki suke zaune. Ita kuma Batul cewa ta yi, "Tab, da baki faɗa ba don za a rubuta miki zunubin wannan saɓon. Da waɗannan ƙananan idanuwa naki na Japanese na irin naki na Japanese zai fi dakta kyau." Turo baki ta haɗa da ɓata fuska, ya kin ji Twini ko? Manta da ita my sister, faɗa kawai take amma ta san shi ɗin na daban ne. Daɗi Bila ta ji har da yi wa Batul gwalo, ita kuma ta kafe ta da idanuwa tana jin tausayinta sosai a ranta. Ta sani duk abin da take yi ƙarfin hali ne Kawai take don farin cikin 'yar uwarta. Cike da kunya Ahmad ya shiga ɗakin saboda ganin su Ummi a ciki, wanda ko ba a faɗa ba ya san su ne iyayensu. Cikin girmamawa ya gaida su shi da fara'a, sannan ya dawo ga Mahmud Pilot ya mika masa hannu suka gaisa yana yi mishi a jiki. Kallonsa ya yi Mahmud ya cikin zolaya ya ce, "To idan an girma dai a san an girma, don kada a fara ciwo iri ɗaya da 'yan ƙanni." Wannan sunansa Dr. Ahmad. Kallon su Ummi ya yi da hankalinsu ke can suna maganarsu, sannan ya matsa ga kunnensa ya ce, "Ɗan uwa, wannan fa surukinka ne, shine ke son Batul, kuma a nan asibitin yake aiki." Kallon gefen da mom take zaune tana danna wayar Mahmud Pilot ya shi ma ya raɗa masa a kunne, "Kai baka ga mom zaune ba ne hakan? Kai da ita idan ta ji ka." Jiwa yana kallon mom ɗin tasa, har ga Allah ya zata tare da Daddy suka koma saboda yadda ya san halinta ba sa shan inuwa ɗaya da su Ummi. Wajen ta ya nufa tare da cewa, "Mom." Ɗago kai ta yi tana faɗin, "Au, sai yanzu ka gani?" Dan dama tun ɗazu da suka shigo ta cika ta fam ganin ko kallon gefen da take da shi har ɗakin da ya shigo ma duk ba su yi ba, sai faman dudduke kai suke suna gaida su Ummi. Nan take ta ji duk haushin su ya mamaye zuciyarta, bata jira me zai ce ba ta miƙe tana huhura kanta. "Ka zo ka sauke ni a gida don zaman ya ishe ni haka." Kallon Mahmud ta yi tare da yi masa Allah ya ƙara sauƙi tana juyowa, idanuwanta suka ci karo da Fara da ke tsaye suna fira da Ummi. Take tambaya ina su Bilal da Bassam sarakunan rigima. Tana faɗa mata rigimar da suka yi mata kafin su fito tana dariya saboda ta shaku da su sosai lokacin da Ummi ta yi jinyar Bilkisu. Nan take mom ta ji tsanarta ta dirar mata a zuciya. Wani irin mugun kallo ta bi ta da shi wanda sai da cikin yaya Mahmud ya murɗa sosai, jikinsa ya yi sanyi. Ya dawo wajen Dr. Ahmad ya ce, "Dakta, ga mahaifiyarmu, ka je ku gaisa." Yana nuna mom da ke ƙoƙarin ficewa cike da tsanar yarinyar da bata taɓa gani ba akan taso wacce ta fi tsana a cikin zuciyarta, wato Ummi. Da sauri Dr. Ahmad ya matsa wajen mom yana faɗin, "Sannu mom, ina wuni, ya mai jiki?" Ko tsayawa kallonsa ba ta yi ba balle ta amsa gaisuwarta, ta ci gaba da tafiyarta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.